Ban yi maka maganar neman mata ba. Yanzu maza malam, ta kai ga namiji zai zo a gaban matarsa yana ɗaukan waya yana duba hotunan mata daban-daban, ta yi magana ya zage ta, ya zage mahaifinta, ya zagi iyayenta. Wannan kar ku ƙara kar ku rage shine balahira da bala'an da suke faruwa a cikin gidan malam Bahaushe da Fulatani. Yanzu inda zan ba wa matan na lasfika suna yi bayani, suna yi bayani, za ku gaskata abin da na gaya muku. Yau yau har an wayi gari ma is common ma wannan, wai mace wai ta ga mijinta yana harka da mata, ga kwana da chatting da mata, kwana matarsa tana gadon bayansa, saboda rashin mutunci da rashin kirki da rashin jin tsoron Allah, yana chatting da wasu mata, yana laughing, yana dariya, ga matarsa ta sunna a bayansa, bai da lokacinta. Yaya za a yi ta ga girmanka? Ya za a yi ta mutunta ka? Ya za a yi ta kimanta ka, ta daraja ka? Ka saba wa Allah, shi yasa ka zubar da darajarka a gidanka. Ga barin iyali da yunwa. Mutum ya je waje ya ci mai kyau, amma ya bar iyalin suna cikin buƙata, suna cikin rashi, suna cikin talauci. Bashi bashi a shagon unguwa, ta karɓi bashi, ta karɓi bashi, ta karɓi bashi, abin har yayi yawa. Amma kaga mutum ya fito cikin abokanai ya zabga shadda, yayi kaza, yayi kaza. Ko jiya sai da wata mata ta gaya ta ce, "Wallahi malam, da ci na da sha na da sutura na da zirga zirga ta, wallahi wallahi in na masa ƙarya in ji ta." Ta ce, "Wallahi malam, Allah ya ɗauki raina yanzu." Ta ce, "Wallahi dinni nake yi." Ta ce, "Malam, na gaji da auren nan, zan kashe." Sai ta fashe da kuka. Ba sa iya ɗaukar nauyi wasu. Ya kamata a yi wa musulmi bayanin menene aure, kuma menene responsibilities na aure. Ba gadarar mutum ya zo ya aure ba, ya ajiye 'yar mutane yana mata azaba. To idan kuna so matanku su bi umarninku, to kuma ku bi umarnin Allah a kansu. Ku kuma mata, ba ziga ku ne ba akan wai cewa miji bai sauke nauyi ba shi ma kar a bi shi. A'a, kada a yi laifi biyu. Tunda shi bai bi ba, ke ki ƙoƙari ki bi, ki sauke masa nauyi. Malam, wata ta ce, "Malam, baya bani ci, baya bani sha, baya biya mana kuɗin makaranta, ba abin da yake mana, ni dai ina zaman 'ya'ya, amma yakan zo ya neme ni a shimfiɗa. Malam, ni kuma na ƙaurace masa, na yi laifi?" Ta ce, "To kana da yunwa, yaushe namiji zai zo ya neme ka?" Na yi tunani na ga wace fatawa zan bata. Ta ce baya yi, bai da hali. Ta ce wallahi wallahi yana da shi, yana da shi, amma ba zai yi ba. Yana da wani gidan su can yana kashe muku kuɗi. Ya sake ki man. Ya ce ba zai sake ba. To ni ma kuma zai zo nema na, ni ma kuma zan ba shi dama ba. Na ce ki yi haƙuri, ki sauke naki nauyin a wajen Allah, duk da ba daɗi. Ni ma ina baki wannan fatawar ba ina jin daɗi ba, amma akwai cutarwa. Da haka mata ku bi maza, kuma maza ku sauke nauyi. Allah ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi a kanku ya ku maza, kamar yadda maza suke da haƙƙi a kanku ya ku mata. Amma Allah ya ɗaukaka darajar maza akan mata, walin rijali alaihinna daraja. Don haka ki sani cewa aure nauyi ne, duk da yana da damuwa, akwai ɗaci, akwai zaƙi, akwai ɗanɗano mai daɗi. Wani lokacin a yi murna, wani lokacin a yi baƙin ciki, wani lokacin a yi damuwa, wani lokacin a yi kaza. Ba abin da babu a cikin aurenmu a yau. To amma kawai ku ɗauka cewa ibada ne. Da abin da yake ibada ne sai mutum ya haƙuri. Yanzu mutum yana ɗaya ɗaukan azumin watan Ramadana, da zafin rana ya yi haƙuri, da yunwa ya haƙuri, ba kuɗi aljihunsa ya haƙuri. To haka shi ma auren, da daɗi ke haƙuri, ba daɗi ke haƙuri. Ki tuno Allah ne ya ce a yi, sai ki sauke. Tabbas akwai zafi, akwai ciwo. Mutum ya ajiye ka, ko dabba ce ka ajiye ta baka kula da ita, ai baka kyauta ba, ballantana ɗan adam.
Kawai abin da za a gane shine haƙuri yana daga cikin manyan halaye da suka gina rayuwar mutum da kuma kai shi ga nasara a duk halin da ya shiga. Ya zama dole mu yi haƙuri da wayanda Allah ya haɗa mu da su, mu zama masu haƙuri da su a kowane irin yanayi. Wato haƙuri yana nufin ikon mutum da kuma juriya a wahalar da duk abin da zaki fuskanci kanki a ciki. Saboda yanzu rayuwar ta riga ta zama abin da ta zama. Maza ba sa tunanin cewa irin waɗannan abubuwan da suke yin cin fuska ne. A ce ka dinga kiran matarka ko kuma kana duba wasu abubuwa na mata a gaban matarka, wanda hakan yana nuna cewa kai baka damu ba, ko wani irin hali za ta shiga, ko wani irin baƙin ciki za ka saka mata, kai ba matsalar ka ba ne.
Wannan babban kuskure ne. Ya kamata a ce mu dinga ganewa, muna kiyaye wasu abubuwan saboda kawai mu zauna a gidajenmu lafiya, saboda mu samu fahimta tsakaninmu. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi a waje, amma idan ka dawo cikin gidanka.